Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasance da ku a cikin channel namu na SAF Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau zan koya muku yadda za ku yi editing na photo kamar haka. Amma da Allah ina so idan kai baƙo ne a cikin channel ina baka taɓa ta ba sai yau, da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za ta dawo na dora ya sami sai zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel da Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani application zaka mallaka in zaka edit ɗin photo kamar haka? Zaka mallaki application guda biyu, akwai Pixel Lab, akwai kuma PicsArt kamar da kuke kallo. Ga sunan, wanda ba shi da su ya duba cikin description na saka su, akwai link ɗinsu, sai ka je ka downloading. Idan kuma wannan baka san mai description ba, ka duba cikin comment na farko na saka maka link ɗin a ciki, sai ka je ka downloading. Ku bi ni a hankali ku ga yadda zan yi. Zaka buɗe kamar haka, sai ka buɗe PicsArt kamar wanda kuke kallon ta kamar haka, sai ka buɗe ta haka. Bayan ka buɗe software PicsArt kamar da kuke kallo, ga tana searching. Bayan software PicsArt ta buɗe maka, wannan gun da kuke gani mai alama plus nan, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, gashin ta yi maka abubuwa da yawa kamar da kuke kallo, sai ka sauka zuwa ƙasa, ga wani background kuna kallo, shi gashi nan kamar dai kalar ja kuma kamar kalar yellow, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar da kuke kallo, wannan shine hoton da zamu edit na kansa. Sai ka zo nan gurin da aka ce tools, kuna kallo ko, kamar da mouse ina yake kai, gashi nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ga option nan da yawa. To nan gurin da aka ce daga crop ɗin nan, shi zaka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, kun gan shi dai gashi nan size ne kala kala na screen. To wannan gashi nan, wannan mai 16 ɗin shi zaka ɗauka, wannan ɗin nan shi zaka taɓa kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka zo wani gashi nan gurin da aka ce good ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa good, to kun ga yanzu gashi nan ya bamu normal size na ban screen wanda zamu edit ɗin akai. To in ka zo nan gurin, wani mataki, wani abu ya kamata ka taɓa nan gurin? Sai ka zo nan gurin, ga wasu option kuna kallo da yawa kamar da kuke kallo. Sai ka sauka ƙasa, ka sauka ƙasa, ga wani gudu aka ce add photo, kuna kallo ko, add photo kuna kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. To in ka taɓa, za ta nemo maka dukkan hoton da suke cikin gallery ɗinka. To nan gurin da aka ce recent ɗin nan kuna kallo, nan ɗin da aka ce recent ɗin nan, daidai nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka sauka a hankali zuwa ƙasa, ka sauka a hankali, ka sauka a hankali, kuna kallo ko, sauka a hankali. To wannan shine hoton da zamu editing a kansa wanda kuka gani a cikin wannan hoton kenan. Sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan shine hoton da zamu taɓa, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga wani gudu aka ce art ɗin nan kuna kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe art, sai ka zo shi hoton, sai ka ja shi ka kai shi gefe ɗaya kamar da kuna kallo. Shine wannan hoton da zamu editing a kansa. Sai ka ja shi kamar haka, sai ka ɗan ba shi girma haka, kada ka kai shi can ƙasa misali, ka kai shi daidai inda zai cika rubutun, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, kun ga wannan shine hoton da zamu editing a kansa. Gashi na ajiye hoton wanda kuke kallo. Bayan ka saka shi, sai ka zo dan gurin da aka ce ga wani guri aka sa maka plus ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga wannan mun saka hoto kenan, wannan mun saka hoto kenan. To bayan ka sa hotonka kamar haka, ya za ka rubuta suna kenan? Kun ga yanzu mun ɗauko hoton mun ajiye kenan. To hanyar da za ka bi ka rubuta suna shine za ka sako a hankali kamar da kuke kallo nan gurin, sai ka taɓa wannan plus ɗin. Bayan ka taɓa wannan plus ɗin, sai ka dawo nan gurin, ga wani gudu kuna kallon su da yawa ko, nan gurin da aka ce text ɗin nan, kun gan shi ko, text, kun ga T ɗin, alamar T ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to kun ga dama kamar da na rubuta sunan masoyiya ta kenan a nan gurin. To sai kai ma sai ka taɓa, misali kamar nasa ni ne yanzu sunan da rubuta shine sunan Khadija, sai in taɓa ki haka haka da manyan baƙi kenan. Wannan ke ɗin da babban baƙi ya sa ta, sai ka taɓa wannan don ɗin. Kun ga ke ɗin ta fito babba ko? To bacin ta fito, ga wani gudu aka sa good, sai ka taɓa shi kamar haka.
Bayan ka taɓa shi, to ga kalar rubutu nan kala kala, kun ga gashi nan kala kala. In wannan style ɗin bai maka ba sai ka zaɓi wannan, in wannan bai maka ba sai ka zaɓi wannan. To mu yanzu da wannan za mu yi aiki kamar yadda kuke kallo a cikin hoton wannan nasa. To don haka ma yanzu editing ɗin shi za mu sa. Bacin ka zaɓe shi, kun ga yanzu gashi fara kala ne ko? To idan farar ce, in farar ce take burge ka sai ka bashi a fara, in kuma farar ce take burge ka ba, ga wani guda aka ce font, kuna a wannan color kuna kallo ko, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka zaɓi baƙa. To ni baƙa ce ta min yanzu, da ita za mu editing ɗin. Sai ka taɓa baƙa kamar haka, kun ga kuma baƙi ko? To ya za ka sa masa inuwa? Misali kun ga cikin wancan hoton akwai inuwa a jikinsa, sai ka sako ƙasa, ga wani guda aka ce stroke ɗin nan, kuna kallo stroke ɗin nan kamar haka, sai ka zo sai ka kai shi number 6. Bari mu gani mu sa number 6. Bari mu bashi a number 6. Sai ka sako ƙasa, ga wani guda aka ce da kai shadow, sai ka shige shi kamar haka, sai ka sauke shi zuwa number 1 1. Na kallo. Kun ga shi a 1 ko? Bacin ka bar shi haka, to da stroke ɗin bai mana inda muke buƙata ba. Misali, kun gani ko? Kun ga yanzu ya kuma ya ba da inuwa ta fari kenan. To sai ka ɗauko ita wannan ke ɗin, sai ka zo ita kamar haka ɗin nan. Ka ga bata daidaita da hoton ba, sai ka ƙara mata girma kamar haka. Sai ka saita ta da hoton daidai inda ta maka, iya inda girman ya maka, sai ka bar shi a haka. Misali ta nan gurin za ka iya bata faɗi ta nan gurin. Kun gani ta ƙara faɗi ko? Sai ka saka shi a cikin hoton kamar haka. Gashi yanzu mun sa kalmar ke, kun ga ta ba da ma'ana. To yanzu ya za mu yi mu ƙara, misali ita wannan ke ɗin da muka sa, muna so mu ƙara mata sauran sunan da za mu ƙara sa kenan. Kun ga yanzu kalmar ke ta zo kenan. To in za ka ci gaba da rubuta, sai ka kuma zuwa idan gun da aka sa T ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi, ga kenan ta zo. To kun ga yanzu abin da ya mana raguwa, wannan ka tashi ɗora na gaban, tunda wancan kasa da babban baƙi, in da manyan baƙin zaka sa ma labasa, in kuma da ƙananan zaka sa to shikenan. Sai ka taɓa kamar haka, ka taɓa wannan kibiyar, sai ka sa, ka ƙarasa. Kun gani ko? Gashi na sa Hadiza a nan gurin. Sai ka taɓa wannan kalmar da aka ce don ɗin, sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta, sai ka taɓa kalmar good. Kun ga shi ma yanzu ya zo fari ko? To za ka yi kamar da ka shiga ka canza masa kala na wancan kalan, za ka shiga color kamar nan gurin, sai ka sa ka zaɓi baƙi, sai kuma ɓangaren stroke sai ka bashi a number 6. Stroke number 6 is okay. Bacin ka zaɓi number 6, sai ka sako ƙasa, wannan wanda aka ce shadow ɗin nan, sai ka sako, sai ka bar shi a lamba ɗaya ɗaya haka, ka sako ka bar shi a lamba ɗaya ɗaya haka. Kuke kallo. Wato kun gani, bacin ka yi kamar haka ɗin, sai ka janyo wannan ɗin H ɗin ta dawo kamar haka. Kuna kallo ko? Kun gani na daidaita shi, kun gani ko? Kun gani? Sai ka saita shi kamar haka. Bacin ka saita kamar haka, sai ka zo nan gurin da aka sa plus ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kun gani yanzu gashi nan suna ya zo ko? To bayan ka saita sunan kamar haka, ya za mu ɗauki kalmar I love you ɗin nan mu saka ta a nan gurin? Kun ga shi yanzu nan ai gashi nan sunan ya zo da wani style na daban ko? To za ka ɗauko kalmar I love you ɗin ka saka ta misali. Sai ka buɗe text ɗinka kamar haka, sai ka rubuta, sai ka sa I love you. Bacin ka gama rubuta, Sai ka zo nan gurin da aka ce done ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka taɓa alamar good ɗin nan. To shi ma kamar da na gaya muku ɗazu, shi ma style kala kala ne. Sai ka duba wani style ne ya burge ka a cikin wannan style ɗin. Ka ga su ga su nan kala kala. Wannan maka ba sai ka zaɓi wannan, wannan maka ba sai ka zaɓi wannan, gashi dai suna da yawa a ciki. Yanzu wannan special ɗin shi za mu zaɓa. Bacin ka zaɓe shi, sai ka shigo inda aka ce stroke ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, sai ka bar shi a haka, ba ka ƙara masa wani abu ba. Sai ka zo ka saita shi. Misali kamar da ka saita shi ɗin haka. Bayan ka saita shi, sai ka danna nan kalmar plus ɗin kamar haka. Kun ga yanzu gashi yanzu mun gama haɗa logo ɗinmu kenan a nan kenan. Bacin ka gama, to wannan aikin na wannan PicsArt a nan ta gama aikin ta kenan. To ya za mu yi wajen yi wa hoton wannan mu masa ado kamar haka? Kun ga yanzu gashi mun haɗa shi da a cikin wannan yellow background, hoton ya ba da ma'ana da sauransu. To wani hanyoyi za mu bi yanzu da mu je mu gyara shi? Shine abin da zan koya muku a yanzu. Bacin ka yi wannan kamar haka, sai ka zo nan gun da aka sa good ɗin nan, sai ka taɓa wannan kalmar good ɗin kamar haka. Bacin ka zo nan gurin, ga wata kibiya ya tambaye ka, sai ka taɓa ta kamar haka. Ga ta nan wannan kibiyar, wannan ɗin nan kawo guda biyu, sai ɗaya ta yi hannunka na dama, ɗaya kuma ta yi ƙasa. To wannan da ta yi ƙasa ita ka taɓa kamar haka. To kun ga za su da ku "Save your photo to gallery" ko? To wannan kaga an ajiye wannan hoton kenan. To wannan hanyoyi zaka bi kai masa kwalliya shine abin da zan koya muku. Sai ka kulle software wannan ɗinka kamar haka, ka kulle ta. Bayan ka koma home, ka buɗe software background eraser, sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ta buɗe maka, ga wani gudu aka ce da kai "Load photo" ɗin kamar haka, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa, gashi ta tambaye ka gallery, sai ka buɗe gallery ɗinka kamar haka. Ta folder, ga wata folder a rubuta PicsArt, kuna kallon ta kamar inda kuke kallo, shine sunan folder kenan. Sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe ta, ga shi hoton da muka gyara kenan, wancan na farko da muka gyara, sai ka buɗe shi kamar haka. To in ya kaka nan goma, mataki za ka ɗauka. Sai ka zo nan gun da aka ce da kai "Done" ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wani guri da aka sa auto, kuna kallo, wannan gun da aka ce auto, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka janyo wannan abin, sai ka taɓa shi haka, sai ka saka shi ko ina ka samu a cikin wannan yellow ɗin, banda suke rubutun, sai ka ajiye shi kamar haka. Kun ga yanzu kun ga ya cire duka wannan yellow ɗin. To gashi nan, amma an kun kula a ciki za ku ga wasu guraren duk wannan yellow ɗin bai fita ba, kuna kallo ko cikin wannan rubutun. To ya za ka gyara shi? Yanzu za mu ɗan dakatar da abin, za mu yi muku a shi cikin sauri saboda ba mu buƙatar ɓata lokaci, kada bidiyon ya fiye tsayi da yawa. Amma wannan auto ɗin da shi za ku yi amfani duka, ku dinga yin zooming kuna gyaggyara wannan abin da ya muku yellow ɗin. Za mu yi zooming kamar haka. Bismillah, ku je ku kalle ni kamar da zan yi. Sai ka zooming kamar haka.
Alhamdulillahi, mun gama gyara hoto. Yace kun kula da inda nake, za ku ga duk wani guri da aka ce ya ajiye wannan yellow din, na ɗauko wannan abun nawa na saka shi a gurin wannan abun mai kan wanda aka sa auto ɗin nan kenan. Za ku kala kala ne, akwai magic, akwai manual, akwai repair, akwai zoom. Amma shi wannan auto ɗin da shi duka muka wannan aiki ɗin. Ku yi haƙuri, bidiyon ya yi tsayi ne, amma muna yi ne saboda fuskanta. Ba ma so a ce za mu sa kiɗa ne wannan a zo a sa kiɗa mutane ba sa gane abin da ake yi, sai muke fitowa muke magana. Inda mutum ya haƙuri, Allah da zai koyi abin inda ya kamata. Bacin ka gama editing, za ka zo nan gurin, sai ka taɓa kalmar done ɗin nan. Ga wani gudu aka sa done ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kuna kallo ko? Bayan ka taɓa, kun ga yanzu gashi iya hoton yanzu da rubutun, kun ga shi ya fita kenan. To sai ka taɓa wannan kalmar save ɗin haka. Gani ko? Kun ga yanzu iya hoton ya fito ko? Sai ka taɓa wannan finish ɗin. To yanzu mun riga mun yi save na wannan hoton da muka gyara kenan. To ya za ka gyara shi? Bacin ka gama gyara wannan hoto, sai ka koma home ɗinka kamar haka. To bacin ka koma, yanzu kuma wace software ya kamata za ka aiki da ita? Ita ka wannan shine application na Pixel Lab, kamar da kuke kallon mouse ina kai, sai ka buɗe shi kamar haka. To bacin ka shigo Pixel Lab, ya zaka ka gyara wannan hoto ɗin kenan? Shine abin da zan koya muku a cikin wannan darasi na uku kenan. Ga wani guri da kuna kallon sa kamar littattafai kamar ɗin nan guda biyu, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, ga wani guri da aka ce da kai, sai ka sako ƙasa, ga wani guri an ce from gallery ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, sai ka taɓa gallery haka. Bayan ka buɗe gallery, to yanzu abin da za ka fara kawowa shi background ɗin kenan da za ka saka wannan hoto ɗin a kai. Sai ka sako a hankali, sai ka buɗe, sai ka shiga kamar haka, sai ka zaɓo background ɗin da yi maka. Kaga mu yanzu kamar wanda za mu wanda muka editing da shi, kun ga wannan ne ko? Sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi, idan duka kake so ka sa hoton, to shikenan yayi. In kuma ba duka kake so ka sa ba, za ka iya taɓa wannan gurin. Ga wani guri kuna kallon sa ɗan sirri nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka zo ka datsi iya gurin da yi maka, kamar da kuke kallo a wancan editing ɗin, iya nan muka datsa, iya nan muka datsa. A nan ɗin ma iya nan za mu datsa mai hoton a kai. Kuma bacin ka gama datsarsa, ga wani guri da aka ce good nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka kashi haka, to wani mataki za ka bi ka kawo wannan hoton da ka editing na ɗazu kenan? Shine abin da zan koya muku a nan. Sai ka taɓo, sai ka zo nan gurin mai kama da dunƙulen magin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga gun da aka ce import, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ga gun da aka ce gallery, sai ka taɓa shi kamar haka. To wannan ga wannan folder da aka ce eraser ɗin nan, kamar da kuke kallo, ita ce wannan hoton da muka gyara ɗazu ɗin nan kenan. Sai ka taɓo shi kamar haka, sai ka taɓa wannan hoto ɗin. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo nan gun da aka sa good ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu gashi hoton ya zo. To kai za ka daidaita shi daidai inda kake so, sai ka ja shi wanda kuke kallo. Kun gani ko? To in ka ga hakan ya maka, sai ka bar shi. Bacin ka gama sa wannan, to ya za mu kawo wani tsuntsu ɗin kenan da muka sawo? Akwai wani tsuntsu a santan nan gurin. To shi ma sai ka taɓa wannan kalmar import na kamar da kuke kallo, sai ka taɓa import kamar haka, sai ka taɓa gallery, sai ka je shi ka ɗauko wannan ɗan tsuntsu ɗin kenan. Ga shi ina cikin description, shi ma za ku iya zuwa ku je ku duba cikin description, sai ku ɗauko shi, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka zo nan gurin, sai ka taɓa wannan good ɗin, sai ka zo ka saita shi. Ga inda za ka rage mai girma kamar da kuke kallo. In ka ga ya girma da yawa, sai ka tura shi haka, ka sauko da shi, tura shi haka. Tura shi haka, sai ka daidai santa wannan, daidai santan nan gurin kenan kamar inda kuke kallo. To kun ga yanzu ai gashi kun ga ya zo ya rufe I love you nan bata fito ba. To ya za ka kamar da shi bayan I love you din? Sai ka zo kan tsuntsun haka, kuna kallo wanda kuke kallo daidai santa kan wannan tsuntsun kenan. Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, ga wani gu an ce da kai kamar da kuke kallo, gashi an ce to back, kuna kallo ko? To back ɗin nan sai ka taɓa to back.
Sai ka taɓa shi, kaga kuma bayan I love you ɗin. To kun ga yanzu hoto ya gama editing. Wannan shine hanyar da aka bi wannan hoto ɗin. Sai ka zo nan gurin, in ka zaka yi save ɗinsa zuwa ga gallery ɗinka, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kalmar saving as image. To sai ka zaɓi wannan, ka zaɓa masa abu mai ka zaɓi wannan low ɗin kamar inda kuke kallo. Dimension ɗin da suka tambaye ka, sai ka je ka zaɓi ultra, ya fi kowane hoto kyau. Sai ka danna save to gallery. Kun ga zaman gama editing wannan hoton, mun haɗa shi kenan. To dan uwa, wannan shine hanyar da zaka bi ka haɗa hoto kamar inda na haɗa ɗin nan. Amma na san wasu za su ce hanyar ta muku long process. Dan Allah ina so idan abin kun ga muku tsayi, in kun ga hakan da aka yi ta hanyar shi wannan koyarwar da muka yi, in kun ga kamar a ce ya yi muku tsayi, to in babu dama zuwa na gaba sai mu dinga zuwa mana sa iya kiɗa. Ina ga idan muka sa kiɗa ɗin bai fi a taƙaice shi a cikin minti 5 ba zuwa 7. Amma ni a gaina a ra'ayin ina ganin gwanda a dinga cewa ana yin maganar ana kokoya mutane, mutane su fi fuskanta. Amma fa gaskiya an dai za a dinga yi a cikin maganar, bidiyon zai dinga yin tsayi. Idan tsayin yana damun ku, to sai mu dinga zuwa muna sa iya kiɗa muna akan gaba idan ku kuna gani. Da Allah ina so idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ina da Allah ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sama tunda za su da wannan dora ya same shi zuwa gare ka. In kuma kana cikin channel, da Allah ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.